Mijin Zainabu, uban Zuwaira, uban Khadija, uban Amina, ina aka fito ina zaje?
Na fito gida za ni tasha. Kaifa?
Na fito fadan mai gari ne domin an mana bayani akan shirin nan na Agile, sabon shiri tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Bauchi da tallafin Bankin Duniya domin su kintsa su shiryu su ilmantar da 'ya'ya mata daga shekara 10 zuwa 20.
Babuga, ni na san komai yayi fari to yana da nagarta, amma ban da farin kurkunu.
Mudi, saurare ni da kyau. Wannan shiri ne tsakanin gwamnatin tarayya da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Bauchi da tallafin Bankin Duniya suka shirya domin su inganta rayuwar 'ya'ya mata daga shekara 10 zuwa shekara 20.
Yanzu ni da nake da 'ya'ya mata guda uku, zuwa rama da karatun ke katse a hanya, ga makarantun mu su lalace, ina nake da kuɗin da zan yi sa su a cikin wannan shiri?
Kwantar da hankalinka, shirin Ajal zai gina sabbin makarantu, kana ya sabunta wasu ya yi musu gyare-gyare na ƙananan hukumomi 20 ɗin. Sa'annan yara mata da karatunsu ya tsaya a hanya, da a kira su a daidaita su domin su ci gaba da karatu, su ma su zama mutanen ƙwarai a cikin al'umma. Ba batun kuɗi ba ne, kai don haɗin kai da goyon baya muke buƙata. Idan ka karɓi shirin, na karɓi shirin, aka karɓi shirin, to sai rayuwar 'ya'yanmu mata ya inganta.
To.
Wannan shine Ajal ɗin. Sa'annan kuma bayan ga wannan, ga tallafi na kuɗi da za a ba wa yara in sun kammala.
Allah Babuga.
Ƙwarai da gaske.
Kai.
Ai wannan shine Mudi.
Babuga. Sai an jima.
Mudi.
Na a Mun karɓa.
Mudi. Mudi.
Mun karɓa.
A kai Mudi.
Wannan shirin mun karba. Azumi. Azumi. Azumi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya ko mai gida ka shigo kamar wani sabon taɓaɓɓe?
Ajal ya shigo gari. Ina Zuwaira, ina Amina, ina Aisha?
Suna can gidan Sallau mai kira ne, sun je wunin suna.
Ajal ya shigo gari.
To, menene kuma Ajal ɗin?
Wani sabon shiri ne na musamman akan 'ya'ya mata daga shekara 10 har zuwa 20.
Kai.
Sun kawo ilimin zamani, na'ura mai ƙwaƙwalwa da sana'o'i daban-daban har ma da tallafin kuɗi.
To yanzu baban Zuwaira, kamar Zuwaira da karatun ta ya katse da masu ƙorafe-ƙorafe kuma ya za su yi da su?
Au! Ai ire-iren Zuwaira da karatunsu ya katse. Ajal ta yi shiri na musamman an ƙulla shi yanzu don su ci gaba da karatu.
Shi kenan.
Masu ƙorafe-ƙorafe kuma ta buɗe ofis na musamman don sauraro.
Shi kenan.
Musamman akan wannan shi. Yanzu abin da nake so da ke. Ki tafi maza.
To.
Ki je ki ɗauko su Zuwaira kam wace kwan ɗinsu. Ajal ta yi kira.
To.
Kar ki saurara.
To shi kenan. To shi kenan sai na da Allah ya sa.
Ba zan aura ma 'yata ɗan iska irin ka ba.
Faruk, rayuwar da muke yin nan fa ba daidai ba ne, kai karan kanka ka sani.
Wallahi idan wani ya ji yanda kake wannan magana, ya ji yanda kake kuruta abin nan, sai ya ɗauka wani shaye-shaye nake. Iya ƴar wiwin nan ne, iya wiwi ce kawai sai shisha.
Wallahi in ban aure shi ba mutuwa zan yi.
Baki da hankali ne? Wani irin mutuwa? Kike kira ma kanki mutuwa saboda ɗa namiji ko?
What? No, kin gane Islam. Ni kin gan nan ba wai na kira ki don wani abu ba ne. Kawai na kira ki ne domin in gaya miki cewa mu rabu. Abin da yasa na kira ki kenan.
Amma Faruk, ya kamata ka fahimci abin da nake faɗa maka. Ka tuna kai fa maraya ne.
Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azin da kake nan ni gaba ɗaya ba na so kamar. Haba kai kuwa.
Kai ka ce dole sai ɗayan mu ya sauya ya zama irin ɗaya kafin mu yi soyayya mu yi aure. Tunda kai ba za ka iya sauyawa ba, shine ni na canza na dawo irin rayuwanka.
This is madness. Abin da yake shirin aikatawa ba daidai ba ne.